وصفيه وأمينه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. يا uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rana ta 21 kenan, 21. Ramadan saura kwana nawa? Takwas ko tara. Wuyan aiki. Ka gani fa? Haka kwanaki suke. Wani ke cewa shi mutum kamar ƙatoton ƙanƙara ne, ƙanƙara ƙatoton block. Idan ka bata tana tsayawa a hankali a hankali har ta ƙare. To haka mutum yake, kuma haka ma kwanaki suke misali. To Allah ya ba mu sa'a ya samu dace. 21 ga watan Ramadan yau, 1440 kenan da 42, kuma cikin baka uku ina tsammani ga watan Mayu 2021. Tambayoyin da zai karanta ga ɗaya a gurguje kafin ka karanta wanda ke wurinka. Malam, ko ya halatta na karanta ƙur'ani bisa kuskure dangar domin na koya ma yaro na na gane haddasa? Kun gane wannan tambayar? Kun gane? In ka gane, yi mana bayani.
Yana nufin cewa zai iya koya wa ɗansa, ya gwada haddar ɗansa cewa haddar ta zauna, irin ya janyo aya, amma ayar ba haka take ba.
Ya ji mai yaron zai ce. Misali, ai ƙur'ani abin da Allah ce da mu shine iyyaka na'budu, ba rufa ba ne? To sai yaron ke cewa iyyaka na'bidu, yana sa kasara. Aka yi, aka yi, harshen ya riga ya lankwashe, ya haɗu da cewa faɗin na abidu. Uban ya dage a kai ba na abidu ba ne, na abudu ne. Can sai yaron ya fara picking, ma'ana ya fara ganewa. To sai uban yana so ya ga ya zauna, ce iyyaka na abidu. A baba, ba haka ba ne, na abudu ne. Kun gane? To shi ya karanta bisa kuskure da gangar don ya ji kamun ludayin ɗan, ya halatta? Ai kun gane tambayar? To ne wannan ne tambayar ni a fahimta ta, Allahu alam. Ai manufarka kana son ka gano ina kuskuren yake, ina ne komadar take don a miƙar da komadar. To kuma ta miƙe ai to. To kuma kana son ka gane komadar ta miƙe ne. Innamal a'malu kenan. Amma haka kawai ka karanta da gangar, ai ka san haramun ne. Amma da wannan manufa ba zai kasance kuskure ba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma sai ka yi bayani, kai wani, ni ma na yi haka ne don in gane kuskurenka. Kuma ka san yaro, abin da ka koya mai ya riƙe na daidai, sai fara ma cin gyaran ka, kana baban nashi, ce baba ba haka ba ne, ba zai taɓa jin shayi ba saboda ka koya mai. Saboda ka koya ma yaro lafazin Qur'ani lafazi mai kyau saboda lamari ya miki. Allah ya samu dace. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana sanar da 'yan uwa masu bibiyar karatuttukan malam a shafuffuka na midiya sun sauke a Play Store, za a iya samun wannan karatu da ma wasu su insha Allah. Mai tambaya yana cewa malam a yi mana ƙarin bayani dangane da kalmar sabbatical.
To wannan kalma ai mun yi bayani, ban sani ba ko jiya ne. Dan na ga wani ya turo, malam kai magana kan sabbatical misali na lecturori. To laifi ne yaka. Laifi ne. Je ka ɗaukan mu wata takarda da Ibrahim ya bani, na mance ce. Abinda nake nufi kawai in nuna maka ga asalin ita kanta wannan kalmar. Daga asabtu ne. Sabtu na nufin katsewa, yankewa, hutu. To sai abin ya mamaye cycles na aiki, musamman ainihin malami a jami'a ko makaranta ta gaba da sakandare yakan ɗauki hutu na malanta ya je ya karanta, ana kiranta sabbatical. Abinda nake cewa kasancewa asali kalmar daga tsarin Yahudawa ne. Abinda nake cewa kenan. Amma dan malami ya je yayi, ai ba za ka ce haramun ba ai misali. System ne kawai ya shiga ciki. Kuma shi ma haka ya gada ya iya misali.
Ina fata kun gane. Amma kullum mukan so komai mu kai shi ga tarihinsa don ka san ga asalinsa. Kamar mutum ne ya zo ya kulle shago ranar Lahadi. To ai lokacin da ake hutu ne, sai mu ce wa ya gaya maka lokacin hutu ne? Ai ka taimaka ma tsari ne ba naka ba. Ba Yahude ranar Asabar ko alƙalami baya taɓawa, saboda tsabar Yahudanci kawai. Saboda sun ce Allah ya huta ranar Asabar. Ka san magana. Shi ne ma'anar shi ne sabbatical ai. Ya huta yana nan a cikin littafin ainihin Farawa a cikin Bible, the Book of Genesis. Allah ya halitta a kwana 6, sai ya huta ranar Asabar. Kaji asalin hutun kenan. Shi aka ɗauko aka sa a cikin tsarinmu gaba ɗaya, tun tsarin ba namu ba ne. Mu kuma na bin sa ne kawai follow follow, wani mai sama mai yake misali. Saboda idan lecturer tafi sabbatical ya sani ya tafi ne bisa doron wani sunan da yake asalinsa Yahudanci ne. In ka so ka riƙe shi ka kimanta shi, in ka so ka tafi kawai system ne, amma kana kyama a zuci. Makasudin bayanin kenan dan ka san me kake yi. Kun fahimta? Kuma mun jaddada laifi ne ka sa wani gabjejen kwado ka kulle shagoran Asabar ka ce kana hutu. Hada la yajuz. Ka saba koda ba za ka yi ciniki ba, saboda kai mutum ne da kake da tsari, kake da yani maziyya, kake da identity naka misali. Shine ma'anar asabtu, yankewa. Sai Allah ya musu raddi da suka ce Allah ya gaji. Yace walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama masana madalla. Mun halicci sammai da ƙasai a kwana 6, babu wata gajiya da ta shafe mu. Raddi kan Yahudawa ne. To shine asalin sabtu, shine kuma muke cewa Asabar. Kuna ji na? In abin na ƙara muku ne, an taɓa wani taro a Oslo tsakanin shugabannin Larabawa da shugaban Isra'ila a lokacin. Ina tsammanin Netanyahu ne ma lokacin. Amma aka ce da taron da ya gitta da Asabar, sai da ya koma Isra'il don ya girmama ainihin sabt, don girmama ranar kafin ya dawo. So kaga to yanzu gashi an kakaba mana hutun ma Asabar. Mu ba mu ce ai huturan Juma'a ba, mu kullum ranar aiki ne. Amma ko ka sani ko baka sani ba, akwai lokacin da dole sai an yi hutu. In ka so ka kira shi hutu, in ka so ka kira shi wani abu. Misali Allah ya ce me? Ya ayyuhal ladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul. In an yi kira dan sallar Juma'a, ku yi sauri zuwa ga zikiri, ayi sallah kenan. Ku bar ciniki, ku bar me? To ashe ko ka kira shi hutu ko baka ce hutu ba, ciniki haramun ne a lokacin. To me yasa mu ba a kimanta wannan lokacin namu ko da ba hutun ba ne? Me yasa a lokacin ake samun ƴaƴan musulmi jarraba a lokacin? Muna tambaya ne, ina shugabanninmu, ina yancin da aka ce muke da shi? A lokacin da na bai hude ba kai saka sa masa ba lokacin. Ba wanda ya isa ya sa jarraba ranar Sunday. In akwai kawo min shi. To mu fa muna bacci ne kawai. Ah, zama lafiya muke so, ma'anan kenan. Ni ko zama lafiya shine mutunta ni mutunta ka. Ko ba haka ba? Kuma shine ma ma'anan ma federal system a misali. A kimanta tsarin mutane da sauransu misali. To haka abubuwan haske. Da suka latsa suka ga jini, shi yasa idan ya mace ta sa hijabi a Lagos sai su ta surutu da ihu. Dole sai an sa hijabi. Aka kori ɗalibai wajen mutum nawa a jami'ar Obafemi Awolowo OAU wasu shekarun baya. Na je lecture makarantar, suka ce yara 'yan mata guda bakwai aka kore su kawai saboda hijabi. Allah saka ma ɗan uwa tsohon ministan communication Adebayo Shittu, aboki ne kuma lauya, shi ya tsayin daka a lokacin aka kwata musu haƙƙinsu. Haka muke. Ko NYSC camp aka je sai ga ana harar masu hijabi. Arniya kuma ta zo Kano da cross a ƙirjin tana shakan kanshi, ba mai kula da har ma shayinta ake ji. Mun zama kawai kamar ba musamman me muke ba misali. Yau ai sai bango ya tsage. Ku ƙarisa mana. To bangaye suka tsage, ba bango ɗaya ba ne. Kuma ƙadangarun na irin dangwalagwadai ɗin nan suke shiga misali. Ko muka ja maka misali. Allah ya kyauta. So ku fahimci ma'anar ainihin sabbatical da magana a kai, ga asalin yake don ka fahimci abin lamari. Komai ka sa kafanka inda kake da ilimi da yaƙini. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Yake cewa dangane da raya dare, ya ce ina samun karsashi ƙwarai, sallah ya kamata na yi ta yi ko karatun Qur'ani?
Ita shi dare ana raya shi da ibada ne. Mai Allah ya ce a cikin sura 17 a wurare da yawa, wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. An gane? Allah ce cikin dare ka tashi ka yi tahajjudi a matsayin nafila, wato daɗi kan ibadarka. Abu ne mai sauƙi Allah ya tsayar da kai matsaya irin ta mutunci da karamci ran lahira. To tun da ya ce tahajjudi, tahajjudi ba lallai sai sallah ba, amma in aka faɗa yawanci sallah ake nufi. Don ma'anar tahajjudi sallar dare a hana ido bacci. Shi yasa mu a nan Masjidu Sahaba in muka shigo 21 sai mu ɗauke tarawih mu kai cikin dare. Kaga yau da zarar mu yi sallah ba za mu yi tarawih ba, za mu ɗauke tarawih mu kai cikin dare tahajjudi. Ana kiran sallar dare tarawih da azumi, ana kiranta qiyam Ramadan, ana kuma kiranta tahajjud, duk ɗaya ne, suna ne kawai. To yawanci abin da ke akwai kenan. To amma idan ka tashi ba sallah kai ba, kai karatun kai tahajjudi, amma ba haƙiƙanin ma'anar da aka sa almuta'araf, kai sallah raka'a biyu, raka'a huɗu, adadin da ya tabbata a sunna. Wannan shine bayani a takeice kan wannan. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Sai tambaya ta ƙarshe.
Sallar dare ƙarfe 1 za a fara.
Insha Allah ta'ala.
Yake cewa malam, yau muna cikin sahur ba mu sha ruwa ba, kwatsam sai muka ji kiran sallah. Waɗansu sai suka yi bulus suka sha ruwa suka ƙarasa cin abincinsu. Daga baya kuma sai muka sake jin ladanin unguwarmu ya kira sallah. Kiran sallah a salatu, kiran sallah ƙarshe. Malam, yaya abin yake dangane da azumi?
Ito wannan sai ka tuna min da wani abokin ƙuruciya tun tun tuntuni a unguwarmu a Fage. Ya tambaye ni, malam, matan nan mai sai da koko da asuba. Haka kawai na zo na zuba koko na zan sha. Sai na ji ladani yana Allah Allah ya ce as-salatu, sai na wuf na shanye koko na. Na ce sai kai wuf ka kare azumin ka kenan. Shi a wurin sa wannan as-salatu khairun shine karya azumi. Sai ya maza maza ya shanye kafin a ce as-salatu khairu minan nawm. Wai sai ya wuf. Ai ba wannan ne mas'ala ba misali dan uwa. Idan misali ka zo lokacin shan ruwa, mai Allah ta'ala ya ce? Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama wala tubashiruhunna wa antum aakifun masajid. Allah ya ce ku ci abincin sahur, ku sha har sai farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare. Farin zare a nan symbol ne, ma'ana kawai alfijiri kenan, hasken. Sai idan hasken alfijir gashi nan karara ya bayyana daga bakin zare, ai duhun dare. Ashe da zaran mutum na cin abinci ya fahimci ga alfijir kenan, yanki ya dakatar da ci. Idan ko ne ya gaya maka lokaci yayi, to in ka gamsu da bayanin da yi, ka dakatar da ci. In ne na fahimci tambayar da kyau kenan. Saboda haka sai ka dakatar da ci kuma, amma idan ka ci bisa yaƙinin alfijir bai keto ba, kai ka ci baka ɗauka ya keto ba, sai da ka ƙara ci sai ya bayyana gare ka ashe ya keto, baka da laifi, saboda ka bisa yaƙini, ba ganganci kai ba. Da haka ni ina tare da shawarar masu ba da shawara da suke cewa in zai yiwu mutum ya daina cin abinci kafin ketowar alfijiri da minti 10 don ya samu kwanciyar hankali. Amma muddin kayan ko abinci ka kai baki, kana da yaƙini alfijir bai keto ba, yana baki kana fafutukar haɗewa sai aka kira asalatu, ka ƙarisa. Ba a barin wani, ka ƙarisa. Wasu ma na cewa abinci ma ka ƙarisa shi gaba ɗaya. Dalili saboda kana tare da origin, kana da asali. Asali shine alfijir bai keto ba, da wannan niyya na fara cin abinci. Saboda haka dan wannan ya zo ba zai kore min asali na ba. Idan ka ƙare sai ka ƙwara. To sai dai duk da haka dai, in dai ka cinye lomar da ke akwai, in dai ka ji ka samu ɗan dama dama, ka haƙura kawai misali. Allah ya samu dace. Malam, je ga karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
To jiya na yi magana cewa za mu koma zuwa ga aya ta 185 da ta magana kan kullu nafsin. Muka ce kalmar almautu, mutuwa, za mu ji ta daga ma'anoni har biyar. Ɗaya daga cikin ɗalibanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, na ɗora masa ya je ya binciko kuma ya samo su. Kuma na gaya muku littafin na da muhimmanci, kuma da ya shiga yanar gizo ya samo littafin Qamusul Qur'an na Sheikh Malami al-Imam Damaghani. Yake cewa kalmar mutuwa, tunda ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, to ni na so ne abu biyu ne. Ita kanta kalmar nafs takan zo a mana ɗai-ɗai hattara. To wannan za mu koma kan shi don ku sake ji. Amma maut da na faɗa shi zan faɗa yanzu. In ya so nafs ka sake bincike Ibrahim, ka nemo mana su wajen gida tara na yadda kai wannan. Jazakallah khaira. Kalmar almaut takan zo a ma'ana ɗaiɗai guda biyar. Malam ya ce almautu kan zo a ƙur'ani ana nufin ɗigon maniyi kawai. A lokacin da mutum ke cikin ɗigon maniyi a mahaifa, to wannan halin da yake ciki sunan shi mutuwa. Dalili, Allah ce wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'un. Da kaka za ku kafirce da Allah alhali kun kasance amwatan, matattu, ai nutfatan, digon maniyi, amma a kira shi mutuwa. An gane ko? Wuri na farko kenan. Akwai misalai da yawa. Misali cikin suratul Ghafir, qalu rabbana amattana ithnatayn, Allah ka kashe mu sau biyu, mana mun kasance digon maniyi. An gane ko? Na biyu, mutuwa kan zo a ƙur'ani amma ana nufin ɓata. Ɓata mutuwa ce. Misali Allah ta'ala cewa aw man kana maitan fa ahyayna, ya wanda yake matacce muka raya shi, ma'ana ɓatacce a dalilin ɓata. Kaga kira shi matacce saboda ai babu mutuwa sama da kafirci, babu mutuwa saboda ɓacewa daga hanyar Allah. To sai ce wanda yake matacce muka raya shi da ilimi da imani. Da fata an gane ko? Sannan kuma a mutuwa kan zo na biyu ƙarƙashin da bata, sai ce wa ma yastawil ahya walal amwat, ai matattu da rayu ba ɗaya ba ne. Ma'ana masu imani da sukan halar da haram ba ɗaya suke da kafiri komai abinci ne ba, wanda shi kwata-kwata ba shi da haram, mata ba shi da matsala, da biyu su kawai kamar bunsuru, giya bai damu ba, ba kamar mumini ba ne da shi yake kaffa kaffa. To shi kafiri sai Allah ya da shi matacce ne. Kaga ya ce matacce a nan ana nufin bata. A fahimtum? Na uku, mutuwa takan zo ana nufin ƙarancin wato tsiro, rashin shuka a bayan ƙasa. Misali cikin sura Sutul A'raf Allah na cewa hatta idza aqalla sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. Ana nan ana nan har gajimare mai cike da ruwa sai bi ta kan gari da ya mace, ƙasa matacciya, ai wanda ba ta da shuka kenan, amma sai kira ta matacciya. An gane ko? A cikin suratu Yasin ya faɗa wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha. Ga misali ga mutane, ƙasa matacciya, ai ya ce matacciya, ai wadda ba ta ba da shuka kenan. Na huɗu, mutuwa kan zo a ƙur'ani, ana nufin mutuwar ne an ɗauke rai, amma a matsayin uquba, ba wai ajali ya riga ya cika ba ne. Kamar ina kenan?
Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum. Mutanen Annabi Musa da suka yi rashin kunya, suka ce a nuna mana Allah. Allah ce sai na kashe su na kuma tashe su bayan mutuwarsu. Ai mutuwa ya ce, in an mutu ana dawowa ne? Suka mallaki kira shi mutuwa. Eh, wato kashewa saboda uquba ya dawo da su, tunda shi ala kulli shay'in qadir. Araftum? Kaga nan ya ce mutuwa. Wuri na nawa kenan? Na huɗu. Da sauran wurare, amma zan tsallake ɗayan saboda yanayin lokaci. Wuri na biyar shine mutuwar da in aka ce mutuwa kowa kwakwalwarsa ke kaiwa gare ta. Ita ce wadda muke jira yanzu, to ita ce kuma tare da mu ana da ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Ita ce mutuwar da ajali kan zo, rai ya rabu da gangar jiki, kuma an tafi babu dawowa kenan. To haka mutuwa kan zo a Ƙur'ani a ma'anoni daban-daban. Misali Allah na cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun kullu nafsin dha'iqatu. Wannan kun ji ma'anonin mutuwa a ma'anoni ɗaiɗai har guda biyar. Na sha faɗa ma'anar wannan yana da matuƙar muhimmanci a ilimin tafsiri, saboda kowace kalma ka san unguwar da zaka kai ta. In baka ba sai kai cakuɗe kalma ta yamma ko ta gabas, kai kuma kai yamma. Allah gafarta mana kurakuran. Saboda haka mun koma baya ne saboda mu ɗauko wannan aya. Amma Alaramma ya karanto mana aya ta gaba, aya mai lamba 100 da nawa? 180. Mai Allah ta'ala ya ce? Sake karanto wata biyu.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah ta'ala ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira amma wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah ya ce lallai za a jarrabe ku ya ku masu imani, wallahi sai an jarrabe ku. Shikenan kawai ka sani cewa rayuwa ita kanta jarrabawa ce. Dan ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata lime liyabluwakum. A jarrabe ka da ciwo, da bakin ciki, da tashin hankali, da rashi, da kunci. Shine babban malami Ali ibn Yusuf, mutumin Maghrib, yake cewa duk wani mai rai sai ya gamu da abu takwas. Duk mai rai sai ka gamu da abu takwas a rayuwar. Wani malami ya ce in dai baka so a ce da kai wani abu, to kar ka ce komai, kar ka aikata komai, kuma kar ka zama komai, shikenan ka huta. To ya zai yi? In dai baka so ne zage ka ko ya yabe ka ko a ce ka iya ko baka iya ba, in dai baka son ka ji magana, to da Allah kar ka ce komai har ka mutu, kuma kar ka aikata kai, kar ma ka zo duniyar to. Saboda ko ka zo in ma kai gum har ka ce ka gan shi ya shiru yake magana, sai ka ce kurba. Dan adam ke. Wa iyyakum. To malamin can yake cewa duk mutum sai ya gamu da abu takwas a rayuwa. Ko dai ka gamu da farin ciki, ko gamu da kishiyar bakin ciki. Kishiyar farin ciki me kenan? Dole. Dole ku haɗu wata ran, kuma dole ku rabu. Yanzu Allah ne haɗa mu majalisin tafsiri. Lokacin shan ruwa, ko zai sha ruwa a gida. A ga haɗuwa rabuwa kenan. Dole kuma ka gamu da wato kunci, kuma za ka gamu da ainihin sauƙi. Saboda fa inna ma'al usri yusra. Dole a gamu da kuma ciwo wata ran, kuma dole a gamu da lafiya. Shine ke cewa thamaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda lil insani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Haka rayuwa take. To nan sai Allah ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Wallahi sai an jarrabe ku fa, ku shirya dangane da dukiyoyinku. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum ba zai yiwu ba.
Jarrabawa tsari ne na mai duka, saboda ya bayyana imanin masu imani da kuma waɗanda suke 'yan jabu ne a imaninsu. Allah kar ka samu kasance wato haka. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi za a jarrabe ku cikin dukiyoyinku wa anfusikum da kuma ainihin kawunanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Kuma lallai za ku ji wato zantuttuka irin na ɓatanci daga waɗanda aka ba su littafi gabaninku, haka daga masu shirka za ku ji cututtuka da yawa. Muna kuma ji a yau. Shi yasa daga cikin abin da zai ƙara wato birge ka game da littafin Allah Ƙur'ani, zai ce kafiri zai yi kaza kuma dole ya yi ɗin. Kaga mu'jiza ne ko? Wannan yasa na tuna da daɗewa bayan September 11, sai ga wata mace daga New York ta zo Kano. Abin mamaki, wai ta zo jin ra'ayin malaman Kano kan abin da ya faru. Kun September 11 ko? Wace shekara aka yi? 2001. Wai ashe a yan jarida an turo ta ji labarin mai mutanen malaman Kano ke cewa. Yaya aka yi wani kwazazzabo wani tudu, sai suka turo ta Masjidin Sahaba. A lokacin duka duka masallacin bai fi kusan shekara 3 da buɗe ko 4 ba. Ta zo nan da kaga siffarta siffar musulma ce, amma ta zama abin da ta zama. Kuna damuwa da abin da yake faruwa, abin da ke faruwa game da musulmi? Ta ce kamar ya fa? Eh to ai ga kaza. Na cewa ba ma damuwa, ai Allah ya ce za ku yi. Na nuna ta nace he said you will do it, za ku yi, kuma gashi kuna yi. Imaninmu ya karu game da aikinsa. Ku ce okay, Qur'ani ya faɗa, to mun ƙi mu yi, amma gashi dole kun yi. To sai dai Allah da ya ce za ku, ya ce kuma za a rinjaye ku. والذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن الله فسينفقون ثم يغلبون. Haka Allah ce fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Nace Allah da ya ce za ku yi wannan abun da kike tambaya ta, mun yadda Allah ya hukunta zai faru, kuma ya ce za a rinjaye ku. Tunda wannan ya tabbata gaskiya, wancan din ma na zuwa, it's a matter of time, ku jira lokaci na zuwa. Amma hasarar dukiya, a yi noma abin bai zo da ake buƙata ba, kai haƙuri mana. Rashin lafiya, wani ya mutu, kai haƙuri mana. Ai shi musulmi ɗan gata ne, yana da abin da zai ji. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, za a jarrabe ku cikin dukiyoyinku da kuma kawunanku, kuma za ku ji zantuttuka na ɓatanci da zagin addini da annabin Allah daga kafirai. Duk Allah ya faɗa. An gane? An gane ko? Amma sai Allah ta'ala ya ce me? Wa in tasbiru wa tattaqu, haka aya take ko? Amma idan kuka yi haƙuri, ka ji magana, za ku ji azan kathira, cututtuka da yawa. Ce musulunci addinin ci baya ne, ya kuntata ma ya mace, ya ce a auri mata huɗu, ya ce kaza kaza, musulunci na karantar da ta'addanci, zantuka iri iri. Manzon Allah ya bautatar da mutane. Wani ma ya ce to me yasa Allah ma zai saukar da Qur'ani sannan kuma ya ce ainihin ya kafa doka sannan kuma ya shafe? Wato manin sahmin ayatin kenan. To Allah ya ce kaga haka zai faru, ku sani za ku cututtuka daga Ahlul kitabi, daga mushrikai, adhan kathira. Amma ina mafita? Sai ce wa in tasbiru, in kun yi haƙuri kuka ci gaba da riƙe addininku, sai zama sharrinsu da makilcinsu wato ruwa bai bayan kwalba ne. Kun gane wannan ruwa? In ka samu kwalban Coca-Cola a kulle ana ruwan sama, cikin kwalban ya san me ke faruwa? Ruwan ina yake bi? Tun tsarewa kawai yake. Bal misalin ma ya fi haka kyau. Idan kuka yi haƙuri, to haƙuri kamar ya haƙuri kan bin Allah, haƙuri ga barin sabon Allah, haƙuri kan bala'in Ubangiji. Shi yasa musulmi ko tuntuɓe yayi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗinki da allura a ɗakin Nana Aisha, sai a ci balbal ta mutu, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce ya Rasulullah, har wannan ma?
Na ɗauka ana faɗin wannan idan masifa ta faru. Ya ce ya Aisha, duk abin da ya ɓatar mumini ai musiba ne. Kenan ko tuntuɓe kai, ya kai tela kana ɗinki sai allura ta cike ka, Allah ya kiyaye, sai ka ce inna lillah. Ya ke matar aure kina haɗawa mai gida kayan buɗe baki ka ƙone da wuta, ki ce inna lillah. Za ki tara nurun ala nur, haske kan haske. Ko abinci kake ci ka ƙware, sai ka ce inna lillah. Amma kuma ka nisanci haɗama ta tsiya, ya zamanto ka ci yanda musulunci ya ce. Yani shi mumini ba shi da wato wata hasara cikin lamarinsa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ce idan kuka yi haƙuri wa tattaku, kuka ji tsoron Allah. Me ma'anar tsoron Allah? Shine yi da barin bari. Shikenan. Allah ce ka yi ka yi, bari ka bari, shine taqwa ai. Wato ma'anar taqwa, ka sanya tsakaninka da azabar Ubangiji, ka sa badala da shamaki, shine taqwa ai. Araftum? Ba abin da yake kuma taqwa tsada a gun Ubangiji. Shi yasa ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Sura mai lamba 49. Mafi girman ku gun Ubangiji wanda ya fi tsoron. Idan kana neman al-akramiyya to ka samu al-atqiyya. Al-akramiyya yani alal atqiyya, inna akramakum atqakum. Idan kana son ka zama kai kafi kowa, to kafi kowa tsoron Allah. Wanda wannan kuma abu ne a zuci, Allah ka bamu. Inna akramakum indallahi atqakum, waccan ayan kenan. Wa in tasbiru, in kun yi haƙuri, wata ku tsoron Allah, to fa inna zalika min azmil umur. Kai, haka na daga cikin manya-manyan al'amura wanda Allah yake so ku gamu da ibtila'i sannan a ce ku yi haƙuri. Allah ka ba mu irin wannan hali. Aya ta gaba mai ta ce?
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya mai lamba 187 ce wa idza akhadna mithaqan da utul kitab, lokacin da Allah ya riki alƙawarin waɗanda aka ba su littafi. Al-Imam Ibn Kathir, bari ku ji me ce, sai ce hadha tawbihun min Allah wa tahdidun li ahli kitab. Wannan magana da Allah ya faɗa wato ƙwanƙwasan kan kafirai ne da kyaransu da ya musu barazana dangane da azabar da za ta biyo baya, domin ya ba su littafi. Shine wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinu nas. Lokacin da Allah ya riki alƙawari ya kafa musu doka waɗanda aka ba su littafi, Allah ya ce lalle sai kun bayyana abin da aka saukar. Wala taktumuna, kar ku ɓoye. Amma fa nabadhu azhurin, sai suka yi wurgi da alƙawarin Allah a bayan bayansu. Washtarau bihi thamanan qalila, suka sayar da wannan alƙawarin da ɗan tamani na duniya, ɗan firiri, fyandoro, cakurkuri, ɗan ƙarami. Fa bi'sa ma yashtarun, Allah wadai da irin cinikin da suka yi. Kamar menene? Shine malam ya ci gaba da cewa Ibn Kathir ya ce wa fi hadha tahdhiru lil ulama an yasluku maslakahu. Wannan gargaɗi ne ga dukkanin malamai na wannan al'umma, kada su kuskura su shiga turbar Yahudawa, domin sun san gaskiya suka danne, sun san sifar manzon Allah annabin gaskiya ne suka danne, sun san shine annabin ƙarshen zamani suka danne saboda hasada. To wanda cikin al'ummar musulmi ya san gaskiya ya ƙi, ya yi kama da Yahudu. Wanda kuma ya bi malamai na ɓata, ya bi mutane zama kawai bai ta zaizai raƙumi da akala dawakin zage kamar da muke faɗa, ya yi kama da Nasara. Waɗannan mutane biyu kuma kullum musulmi yana addu'a ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah ka nesantar da mu hanyar al-maghdubi alaihim, waɗanda ka yi fishi da su, Yahudu kenan. Saboda sun san gaskiya sun take. Shi yasa hatsari ne mutum ya san gaskiya ya danne ta ya ƙita, babu kyau, yayi kama da Yahudu. Idan kuma yana ibada ne da ka dunkunkumi kawai, to ya kama da Nasara.
Waɗannan jama'a biyu kuma kullum aƙalla sau 17 kana neman tsarin Allah gabarinsu. Saboda sau 17 raka'a biyu, asubahi raka'a huɗu, azahar huɗu, la'asar uku, magariba huɗu, lisha total 17 aƙalla. Ina na filfili. Kuma ko ka ce to ai malam ba ni na faɗa ba, ai liman ya faɗa, kuma ka ce amin, ai to kenan 17 times a day at least. Sannan kuma ka samu kanka cikin halin su misali. Na'am, har kana koyi da al'adunsu, kaga 'ya'yan musulmi ana kwaɓe wando wai shi ass down. Hauzu billah. Ka babbarce zako zako sai ka ce maye, kana koyi da su. Ka zo sallah kirjinka a fili kana ɗan musulmi. Ki ringa shiga irin na matan banza bayan hijabi na mutuntawa Allah ya riga ya miki, ya alkinta ki. Ka ringa fito, ka ɗauki matarka a gaban mota kana ganin aiki kyawa ce, a je gidan rawa da ita misali. Wa menene burgewar ne ciki? Wallahi babu, kwata-kwata babu morewa cikin sabon Allah, babu shi. Araftun? Allah ya kare mu. Shi yasa a wannan gaba zan faɗi wata magana. 2019 na je umra, da na taso daga US sai na wuce ainihin Saudiya umra. Kuma Allah ya min kyautar samun shiga haramin in yi itikafi a lokacin 2019. Allah ya karɓa mana. Da la'asar irin wannan lokaci Saudi time muna cikin mu'takaf a harami, sai na fita kama ruwa. Kun san da harami ke cika, musamman idan saba'a ta zo. A jikin harami nan Darut Tauhid da irin su kusa da Zamzam da waye, kun san akwai toilet sun yi hanyar in zaka shiga unguwar Masfala, titin Ibrahim Khalil. Sai na shiga kama ruwa dan na koma wurin itikafi, kada wuri ya dinke a hana ka shiga. Na je bayan na kama ruwa na fito, wallahi a cikin ɗaya ɗakin da na shiga kama ruwa sai na ji warin taba na fitowa. Taba, warin taba. 2019 Ramadan. Na ce Allah sarkin iko, a watan Ramadan da rana, kuma rana ta kusa faɗuwa, ba za ka yi haƙuri ba? Kuma a Makka a goman ƙarshe a harami. Ce wannan bala'i ya kai bala'i, taɓewa ta kai taɓewa. Na je zan yi alwala, na ce to kai ko in je in buga ƙofa in ce munafikin Allah fito. Na ce to amma ya zan yi da shi? Kuma ina ma wani abin arziki yake ci, taba of all things, kuma ta fallasa shi tunda warinta ya fito. To taba kuma kalli wurin da lokacin shedan kenan. To kaga shedan haka yake. To zaka iske masu irin wannan abin a Ramadan su ga ayyuka na tsiyata ko iri-iri, sace-sace. A Ramadan su zo masallaci su yi sata, ko kawunan famfo na ibada su dinga kakkaryawa. Ba zan suna yakar Ubangiji ba ne, kuma Allah shi zai yaƙe su, domin aiki na tsinannu suke yi. Kan famfo na ruwa a sa ka sace, yau ai ka zama tsinanne ai a harshen mala'iku, ka ci gaba da wannan tsinuwar taka. Allah ba ɗan arziki da zai haka, ba kuma gidan kirki za su ƙyale ai haka. In kuka ce baban bola ne ke, baban bolan dama ya shiga cikin bola kenan ai. Kayan mutane ka sace inda ake ibada? Wace musiba ce wannan? Wani irin talauci ne wannan? Ai talauci in ya tashi daga alju ya shiga zuci, tar da irin wannan talauci. To yayi kama da irin wancan abin da na gani 2019. Haka na tafi zuciyata cike da damuwa, na ce to Allah ka shiryar da shi. A Ramadan, a Makka, a Ka'aba, goman ƙarshe da la'asar a harami, duk rukunnan da ke gayyatan fishin Ubangiji sun tabbata a kan shi. Amma kun san sha'anin Allah, inda zai ce na tuba, sai Allah ce na yafe maka. Jalla jalaluhu. Ma gharraka bi rabbikal karim. To Allah ya kare mu da bin son zuciya. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kamar yadda muka ji, wato lokacin da Allah ta'ala ya ɗauki alkawari dangane da waɗanda aka ba su littafi, ya ce ku bayyana shi ga mutane.
Kar ku ɓoye. Sai suka ɓoye, suka dinga sayar da ainihin wato lahirarsu da duniya. Fa bisa ma yashtarun. Allah wadai da irin wannan ciniki da suka yi. Aya ta gaba.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبن في العذاب. Allah ya ce kar ka yi tsammanin waɗanda ke farin ciki a yaba musu da abin da ba su yi ba. Ibn Kathir ya fassara wannan aya da wani hadisi cikin Bukhari da Muslim wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa man da'a da'awa kadhiba liyatakaththar biha lam yazidhu Allahu illa qilla. Duk wanda yake da'awar abin da ba shi da shi dan ya nuna yana da shi. Babur ɗinsa ɗaya ne, amma dan ya birge ya ce babura wajen guda nawa nake da su a garin nan. To shi ake cewa almutashabbi'u bima lam yu'ta kalabisi thawbai zur. Mai ƙoƙarin nuna yana pretending yana da kaza ba shi da shi, kamar mai sanya tufafi na ƙarya ne, shari'a ta hana. Kun gane saƙon? To shine wannan. Wannan yana faruwa domin yana da kyau shi tafsiri ya karantar da mu faɗin Ubangiji, sannan ka ƙulla alaƙa tsakanin darussa da halin da ake ciki. Yanzu ka ɗauki misali, ana samun wasu su je neman aure sai su yi aron mota ta isa don burge. To shine irin wannan, shine almutashabbi'u bima lam yu'ta kalabisi thawbai zurin. Mai ƙoƙarin yana da abu wanda ba shi da shi, shi burinsa ya burge ta kawai. Ai ga mota da babu irinta a Kano, alali ko keke ba shi da shi, aro yayi. Kamar yadda muka samu labari, hatta ma lefe wai ana ma haya. Ne magana kan lefe a baya ko? Bayani mai yawan gaske, har hayan lefe ake yi. To me zafi haka shi ko ba wuta ba? Na'am. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tasmas. Kar ka yi tsammanin za su tsira daga azabar Ubangiji, walahum azabun alim, suna da azaba wadda take mai raɗaɗi. Abinda ba su yi ba suna son a yaba musu da sanyi. Kuma Ubangiji ya riga ya faɗa, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum ba shi da komai sai abin da ya aikata, baka ɗauko kayan wani ka ce naka ne. Allah ka sa mu dace. Malam, je ka aya ta gaba.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Walillahi mulku samawati wal ard. Lalle ya tabbata ga Allah mulkin sammai da kuma ƙasai. Allah akan komai mai iko ne. Aya ta gaba.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Ci gaba.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار.
Wannan aya ta 190 har zuwa ƙarshen wannan sura, ayoyi guda 10 ne ko? Munzalla yana yawan karanta ta a sallar dare sallallahu alaihi. Kai ma ka riƙe wannan. Qiyamul layl ɗinsa da wahala in ya tsaya bai karanta ba. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhi, har zuwa ƙarshe. Yawanci tsayuwar daren sa yana karanta su. Mu riƙe wannan sunna, murataya, murayata, na'am, a Ramadan da wani Ramadan. Ɗaya kenan. Dalilin sauka wannan aya, Ibn Kathir na cewa qala at-Tabarani, al-Imam at-Tabarani Ya faɗa sahibul al-ma'ajim al-thalatha, ya ce haddathana al-Hasan ibn Saq at-Tasatturi, haddathana Yahya al-Hammani, haddathana Yaqub al-Qummi an Ja'far ibn Abi Ghira an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala. Isnadin kenan. Yake cewa Qurayshawa, na'am, sun je gun Yahudu, suka ce ku Yahudu, menene Annabi Musa ya zo muku da shi ne? Sai suka ce ya zo mana da sanda. Ko? Wa an alqi asak. Qala hiya asaya atawakka'u alayha wa ahushu biha wa liya fiha madalla. Ya zo da sanda, ya zo kuma da hannu wanda in ya sa ta a hannu sai zanto mai suke bai za a linnazirin. Suka ce to mun ji. Sai suka garzaya suka je gun Kirista. Ku kuma mai Annabi Isa ya zo muku da shi? Sai suka ce kana yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhil mauta. Eh, Annabi Isa ya kasance yana warkar da wanda aka haife shi makaho, shine al akmah kenan. Ba wai makantar da girman sa, haka ya zo duniya makaho. Wal abrasa, da mai fama da ciwon kuturta, mafi munin kuturta ɗin nan, kuma ya kasance yana rayar da matacce. Da suka je gun Annabi, suka je gun manzala, suka ce to ya Rasulullah, mu ma ka roƙa mana Ubangiji ya sanya mana dutsen Safa ta zama zinari. Sai roƙi Allah, sai Allah ya saukar da wannan ayar da kuka ji. Dalilin saukar ta kenan misali. Me Allah ta'ala ya ce? Inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar sammai da kuma ƙasa. Ku yi lissafi ɗaya kenan. Waqtilafil layli wan nahar, da sassaɓawan dare da rana. Dare a lokacin da yake cin gashin kansa, rana ba ta zuwa, ba su haɗuwa lokaci ko? Dan ya ce wa kullum fi falakin yasbahun. An gane? Dare ba ta riskar, baya riskar rana, rana ko dare. To cikin halittar sammai da ƙasai ɗaya kenan. Waqtilafil layli wan nahar, da sassaɓawan dare da kuma yini, biyu kenan. La'ayatin li'ulil albab, akwai ayoyi cikin haka wallahi ga masu hankali su yi tunani. An gane ko? A to sai dai Ibn Kathir ke ce hadha amrun mushkil, saboda lokacin da suka wannan aya ce madaniya, su kuma tambayar da suka yi a Makka ne, wallahu alam. A taƙaice ko da ma ya tafi a ba su abin da suka tambaya ko suka roƙa, ai an saukar da kaza kaza, wannan ba wani ba alam dole ba ne. Allah ta'ala abin da ya saukar na mu'jizar Qur'ani ya ɗauke kowace mu'jiza da aka ba dukkanin annabawa. Qur'ani shine mafi girman mu'jiza. Dalili shine littafin da yaro ɗan shekara 8 zai haddace tun daga Fatiha, Bakara zuwa Nasi, wasali in yi kuskure sai an gyara maka. Ba littafin da ke da wannan. Mafi girman mu'jiza kenan. Shine kuma wanda littafin da ba a samu duniya da ta haddace wani ba in ba wannan littafin ba. Shi ke baka labarin abin da ya kasance jiya da wanda zai kasance har kiyama ta tsaya. Ita kanta mu'jizar annabawan ba dan Qur'anin ba ai da baka san haka ba misali. Araftum? To wannan kenan a takeice daga maganar ainihin al-Imamu Ibnu Kathir. Lalle cikin halittar sammai da kuma ƙasai, sassaɓawan dare da rana, wallahi akwai aya. Dukkaninmu nan yana samun tasirin dare da rana. Ko? Kowannenmu nan inda za ka ɗauko mero ka dubi kanka shekaru 10 baya, ba haka ke yanzu ba. An samu canji? Inda gemu bai zo wato ya zo, inda bai fari ba to ya fara fari, inda ana gani to sai an fara sa gilashi ana gwagwala ido, inda ɗanɗanon abinci garas garas kake jin ɗanɗanon ma ya ragu. Allahu akbar. Tasirin menene? Yau da gobe, yau da gobe bata bar komai ba. Shine innal jadidaini idza mastawlaya alal jadidi adna yahu lil bila. Sababbin nan biyu, inji Ibnu Durai, sababbin nan biyu in suka sa wani abu sabo gaba sai sun ga bayan shi. Tun ciki na nan sai a haife ya fara tatata, ya fara gwalantuwa, a ce an yaye shi ya shiga makaranta. Yau da gobe babin da ta bari.
Shi yasa Allah ce akwai ayoyi amma ga masu hankali. Su waye masu hankalin? Allah ka samu na cikin. Sai Allah ya ce me? Iqra. Ka karanta? Su waye masu hankalin? Sai ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna ila akhir al-aya. Su ne waɗanda suke ambaton Allah a tsaye, suna tsaye suna istighfari a tsaye, la hawla wala. Za su shiga mota su kira sunan Allah, suna magana su kira sunan Allah, ya subhanallah. Wa qu'udan, haka in sun zauna su ce bismillah. Mumini ke da wannan gatar kullun harshen abin da Allah yake so ya baka wannan tsoka harshe ne, ka shagaltar da harshen da zikirin Allah. Kar ka shagaltar da harshen da gulma da kinibibi da kissa da kitififi da kutubalbal. La, ka shagaltar da harshe da ambaton Allah kowane lokaci. Waɗanda suke ambaton Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, haka a kwance. Ya salam, ka duba lokacin kwanciyar miji da matarsa an ce addu'a. In ma kai kaɗai ne ka ce bismika Allahumma amutu, subhanallah, a kowane lokaci. Kuma wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kullun suna tunani kan halittar sama. Ya kalli sama ya ce oh Allahu akbar, kalle yadda sama take, kalle ta koriya sharshar, koriya take blue zan ce. Shin sama ya kala ta take? Sky blue. Menene blue da Hausa? Shuɗiya. Ka taɓa ganin samaniya koriya? Ta taɓa zamantowa faraƙal? Koko dai cin gajimare ne ke da launi, koko ainihin madarar samaniyan nan? Wannan kaga halitta ce ta Ubangiji kawai. Kuma an taɓa mata faci? Ta taɓa ɓantarowa ta malkaɗo ta faɗo? To ka duba, wannan aya ce babba. Duk da jirage masu ruguji a samaniya ba ta ɓalle ba. Atomic bomb bai keta sama ba. Hydrogen bomb bai keta sama ba. Amma ko kun san da aka ce Allah na da ɗa, ya ce takadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa an da'u lirrahmani. Da aka ce Allah na da ɗa sai sama ta girgi za ta yago ta ɓalo. La ilaha illallah. Cewa Allah na da ta ce kai har za ta yago. To kai da kake cin abincin Kirsimeti misali, ashe kana raya abincin da aka gina kalmar da zagin Allah ne sama na jin tsoro, kai kuma saboda kwaɗayin tsaya sai ka ci, baka da kuma dalili, saboda za ka iya gaya ma duniya identity ɗinka saboda kana tsoro. Ana yi misal hada misal. Saboda haka lalle akwai aya, araftum, cikin halittar sammai da kuma ƙasa. Kalli kuma ƙasa daga nan birnin Kano har ka je ko'ina a bangon duniya. Kakanninmu sukan ce lantsandan bangon duniya, ko ina ne Allahu alam, amma za ka tafi ko'ina ƙasa ba ta yanke ba. Araftum? Lalle akwai aya. A ƙasa muke rayuwa. Fiha tahyawun wa fiha tamutun wa tukhrajun. A ciki kuke rayuwa, nan kuke binne mamatanku, nan kuke yin shuka, nan kuke yin komai. Ƙasa ba ta taɓa cewa jama'a wayyo nauyi ya ishe ni ba, abadan. Allah ya ce aya ne fa wannan. Kuma mu'minai suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Allah baka halicci waɗannan abai da wasa ba. Allah baka wasa. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka. Faqina azaban nar. Allah ka kare mu daga azabar wuta. Shi yasa kamar da na faɗa ana so qiyamul layl yawanci ka dinga, ba cewa na kai dole sai su kullum ba, amma lalle a tsayuwar dare lalle mumini ya haddace wannan ayatun daga aya 190 zuwa ƙarshen sura. Duka duka ayoyinta 200 ne. Annabi na yawan karanta ta dukkanin tsayuwar dare sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokaci yayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.